Wanda muke a cikin littafin Wasiqatul Ikhwan. Yau maudu'in karatunmu shine Sarkin Gobir. Za mu faɗa abin da wani babban malami, waliyin Allah, Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Albani, Allah ya masa rahama, yake cewa demokradiyya ta hana wutan NEPA, ta tabbatar da wutan jahannama. Yake cewa demokradiyya ta kashe malami, ta bar ‘ya'yansa da maraici. Mu ma za mu ƙari mu ce demokradiyya ta kashe sarki, ta bar masarauta da me, da takaici ko da maraici. To da mun sha faɗa, ita fa demokradiyya tsinanniya ce, ba ranar da ta kama mutanen musulman arewa ko musulmin duniya ma kwanciyar hankali. To amma an ce idan ɓera da laifi, daddawa yana da me, yana ɗoyi ko? Idan ba ku manta ba, a cikin tarihin musulunci, lokacin da Umar bin Khattabin, Allah ya masa ƙara masa yadda, lokacin da ya je an san ki ɗin mukullin Baitul Maqdis, lokacin da ya sama shi Ubaidullah ko shine kaman kwamanda ɗin shi, da ya je wajen yana da riga, rigan ta yi faci, ta yi faci. Sai musulmai kwamanda yake cewa, ya za ka tafi a haka, ka zo ka sa riga ta alfarma saboda a san musulunci akwai me, akwai kaza da kaza. Sai na Umar yake cewa da wani ne ya faɗi wannan maganan ba kai ba, da sai na hukunta shi. Ya ce mu fa mun kasance a baya kunna nahnu qaumun ko, ya ce azilla, ya ce mun kasance al'umma mafi ƙasƙantai, fa azzana Allahu bi hadha ad-din, amma sai Allah ya me, ya ɗaukaka mu da wannan addini na musulunci. Da kafin zuwan musulunci, idan ka ci haƙƙin Balarabe, kaman ka ci me, haƙƙin wani ƙabila ce wacce ba ta da me, ba ta ma da existence. Umar yake cewa sai Allah ya kawo addini sai ya ɗaga mu da ita. Sai na Umar yake cewa duk inda za mu nemi ɗaukaka, izza, ba mu nema ta addini ba, ya ce sai Allah ya ƙasƙanta mu. Wannan sarakunan kafin a san su, wallahi ba a san su ba, ba su samu abin da samu ba sai da musulunci ya zo, suka bi musuluncin, Allah ya ɗaukaka su. Amma yau fa duk sarakunan na ƙasan Hausa gabaki ɗaya kunya yake zai ce shi sarkin musulunci ne, sai ya ce me, shi sarkin gargajiya ne. To sai Allah ya sako mishi wa'annan mai karnukan Yahudawa suke azabta su. Na farko suka mai da wannan rawanin nasu kamar mai ƙwallon ƙafa da yara suke bugawa. Kowane gwamna ya zo ya ɗauki ƙwallo, ya ɗauki rawan da yake so, yadda wanda bai so. Ba haka suka yi musu ba? Me yasa? Sun ce su ba sarakunan musulunci ba ne, sun ce su sarakunan me, gargajiyanci ne. Sai Allah ya haɗa su da mushrikai ƴan gargajiya irin su, suke me, suke musu abin da suke musu. Na rantse da Allah, yanzu a ƙasar nan da rawanin sarki da 5,000, gwara 5,000, ba ta da wani amfani. Ba su da mutunci, ba su da me, ba su da izza, ba su da kima. Me yasa? Saboda suna neman izza da kima a ina? Abin da ba musulunci ba. Na rantse da Allah, duk wanda Allah ya ɗaukaka shi, duk wanda Allah ya ba shi wata izza, na rantse da Allah albarkacin wannan addini ne. To shi yasa kaga Allah ya me, ya wulaƙanta wa'annan sarakuna. Kuma na rantse da Allah ba su taɓa daraja ba har duniya ta naɗe, in dai suna ƙarƙashin wa'annan karnukan dimokuraɗiyya. Ta yaya a ce wannan 'yan dimokuraɗiyya sun zo sun kashe kakanninku? Turawa fa ba su iya shigowa ƙasar nan sun zauna ba, sai duk wani masarauta da ka sani a arewa sai da aka kashe mai asalin sarkin, kakannin wa'annan da yake yau. Turawa su kashe ku, su muku mulkin mallaka, yanzu kuma karnukan su ma su dinga kashe ku. Iyayen naku da aka kashe lokacin cewa suka yi su ma yanzu ba addinin za su yi ba, sun koma kare kujeran gidansu ne. Allah ya bar Turawa suka lallasa su. Kuma da Allah ya aiko karnukan Yahudawa suke tilasta ku, suke kashe ku, suke wulaƙanta ku, kun ce ba addini ku ne ku, Kun ce ba addini za ku ma hidima ba, kun ce ba za ku ma hidima, gargajiyanci za ku yi hidima. To na rantse Allah, ko sarakuna su dawo hayyacinsu, ban cire kowanne ba, ko ku dawo hayyacinku, ku fito ku yi baran-baran da wayannan tsinannun kafirai mushrikai 'yan dimokuraɗiyya, ko kuma na rantse da Allah kaɗan yanzu aka fara so min taɓi ne. Dan na rantse da Allah abin da ya faru wallahi bai fi ƙarfin ya samu kowane sarki a ƙasar Hausa ba. Shi yasa ba ku da wata mafita, ba ku da wata dabara, a dawo addini. Ku dawo addini, ku ce ku sarakunan addini ne, ku ba sarakunan me, ba sarakunan gargajiya ba ne. Duk ran da ku janye wannan kalman ba, na rantse da Allah wulaƙancin shi ko fara gani. Ka duba fa shi sarkin da aka kashe a sarautansa a gidansa me yake sa a kirba ko? Yana tafiya mutane suna bin sa a baya, sai gashi a tsakiyar daji babu alkyabba ko hula babu, saboda wulaƙancin da Allah ya wulaƙanta shi. Me yasa? In ka taɓa zai ce shi sarki ne na gargajiyanci, zai ce shi demokradiyya yake mai hidima. Ga demokradiyyar na ai. A ran da suka kama shi me yake faɗa a bidiyo? Ya yi aiki kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ka yi aikin banza ne ai, shi yasa. Ku tsaya ku dawo ku ce addini ne, ku sarakuna addini ne, asalinku addini ne. Ta yaya za ku bar asalinku? Asalinku addini ne fa, addini ya kafa duk wayannan gidajen sarautar. Amma yau fa duk wani sarki ya kasa ne arewa faɗa yake da addinin. Shi burin shi ya kare kujerarsa da 'ya'yansa. Shi yasa wallahi sarakunan arewa wallahi ba su da amfani. Shi yasa Allah ya sako da wannan karnukan suke lallasa musu kashi tun a nan duniya kafin su je lahira. Me yasa suke tsoro su ce mu sarakunan musulunci ne? Me yasa suke tsoro? Tsoro ba suke kar a daina abin da ake ba su, a daina shigowa, kuma kar a kashe su. To dala suka ce su sarakunan gargajiya ne, an bar su ba su tsira ba. Da yawa muna da'awa irin wannan sai wani ya gani ai muna so mu kai kanmu a kashe mu ne. Kai ma da baka cikin da'awan namu zaka mutu. Kuma wata da ma kai wulakanci, kai mutuwan wulakanci irin na wannan. Dan wannan mutuwan wulakanci ne. To na rantse da Allah kaka sha wani abu zai faru ba. Ƴan demokradiyyar sun riga sun bautar da kowa fa, musamman malamai da sarakuna, ba abin da zai faru. Talakawa da su ba ta so ake ba. Na rantse da Allah da a ce yau wayannan ƴan daji su Turji da su waye za su kamo sarkin Sokoto su yanka, su kamo na Bauchi su yanka, su kamo na Daura su yanka, su kamo na Zazzau su yanka, su kamo na can Maiduguri su yanka, su kamo na Kano su yanka. Na rantse da Allah ba abin da zai faru a ƙasar nan. Saboda ba su da kima, ba su da daraja wajen Allah. Ko tsinke ba za a ɗaga ba a ce ba mu yadda ba, wallahi ba abin da zai faru. To kaga shawai an kashe wannan sarkin gobe din, wai akwai abin da zai faru? Ba abin da zai faru. An za a haɗa sarakunan gaba ki ɗaya yanka su, na rantse da Allah ba abin da zai faru a ƙasar nan. Saboda ba su da kima, ba su da daraja, ba su da izza. Saboda suna neman izza da ɗaukaka a wani abu wanda ba addini ba. Wannan mun san sun riga sun tafi, ba su dawo ba. Abin da yake ba mu takaici kullum muke yin wannan magana shine waɗanda za a ba kujeran bayan sun sauka. Eh, yaran su da su mulke su. To shine abin yake ɓata mana rai. A yanka maka kaka, a yanka maka uba, kuma a sa kujeran kai ma ka zama bawan 'yan demokradiyya. Kana bin su, in ka ladabi a barka, in baka ladabi fa a cire ka. To ko wanda bai san mutane aya ba, shi yasa na rantse da Allah a addini ake neman izza. Ba a neman izza a ina? Ba a neman izza a abin duniya. Kuma wallahi an fara kenan. Ko wannan sarakunan su dawo su goya ma addini baya, su goya ma da'awar musulunci baya, ko kuma na rantse da Allah kaɗan aka gani. Kuma wallahi in an musu haka ba abin da zai faru. Ka duba ga wulaƙanci, sarki ne ya kai shekara 50 a kujera, amma ko ya samu wani ɗan shekara 35 ko ya yi digiri ya zama gwamna, amma sai ga yana juya shi yana wulaƙanta shi da yake so. Wannan bai shekara nan kaskanci ba kenan. Mu ba sheken da ya isa ya juya muku ya mana abin da, amma ku da shekarunku da girmanku da mutanenku da al'ummanku, jin da ake wulaƙanta ku, ake wasan kura da ku. Ake wasan kura da ku. Tsoro kuke ga ku ce ku sarakunan musulunci ya kar a kashe ku. Kun ce ku sarakunan demokradiyyar ne ma kuma an kashe ku. To me amfanin ta? Kuma kun mutu a cikin fushin Allah. To wallahi ba ku da mafita, ba ku da gata sai addini. Ku dawo, ku dawo asalinku. Musulunci ya kafa ku. Da ranar ku ce za ku ma wani abu aiki ba musulunci ba, to na hanzu da Allah kaɗan kuka gani. Shi yasa kullum muke addu'a Allah ya tsine mu demokradiyyar nan.
Demokradiyyar nan waye bata ba wahala a ƙasar nan ba? Talakawa fa yanka su ake yi, a yi musu fyaɗe, mace mai ciki a kashe ta, a cire ɗan. Haka fa ake yi. Sarakuna a yanka su suma, haka fa ake yi. Malamai dama an sha kashewa. Haka za mu ci gaba da wannan rayuwar ƙasƙancin? Ku ba za kuma kanku tunani kuma kanku faɗa ba, ku gane ga matsala ga maganinta. Ku zo a dawo a yi wa addini hidima. Ku zo a dawo, kowane sarki daga yau ya ce shi ba sarkin gargajiya ba ne, shi sarkin mai musulunci ne. Ka samu alƙali ka ajiye a gidanka, ka samu malamai a gyara wannan gidaje da sarki da ɗan Fodiyo ya baku, saboda addini ne ba. Wannan ƙaton gida daga anguwa ɗaya da aka kwashe ba, saboda su karantar da mutane addini ne. In ba za ku iya, ku kira malamai ustazai su karantar da mutane addini. Kar ku ji tsoron kowa sai Allah. Wa'annan 'yan demokradiyyan ba uwar abin da su iya muku. Ƙarshe kawai su raba kai duniya, ko ba su raba kai duniya ba za ka mutu. Shi yanzu sarkin gobe irin ai ba sarkin musulunci ba ne ko? Amma sun raba shi da duniya ko ba su raba shi da duniya ba? Sun raba shi da duniya. To ashe babu mafita kenan. Wannan rashin hankali ne. Mutuwan dole sai ka yi. Ka yi da awon musuluncin, ka taimaki musuluncin oho, ka ma da makin demokradiyya ne oho, duk dai za ka mutu. To haka mu wannan shine kiran mu ga wannan sarakunan. Na rantsa da Allah ba ku taɓa samun daraja da kima da izza a idon jama'a da wajen Allah ba. Na rantsa da Allah sai kun sauke wannan ɗan iskan kalman. Kun fito kun gaya ma 'yan demokradiyya ba ku ba su. Ku sarakunan addinin musulunci ne, musulunci ne ya kafa ku. Kafin wallahi za ku samu izza, za ku samu mutunci. Amma wallahi idan ba haka ba, kuna cikin me? Kuna cikin wulaƙanci, na rantsi da Allah. Kuma yanzu ma aka fara. Allah ya kiyaye. Na'am, mun tsaya